A wannan bidiyon, dan uwa, zan nuna mana hanyar da zaka bi da zaka canza duk wani abu da kake so a Google domin ka tsokani yan uwanka. Sana gwada maka wasan Real da Madrid da Barcelona an yi 3-1. Zaka iya zuwa ka canza result din kamar yadda kuke kallo. Kana danna wannan alƙalamin, zaka zo ka canza nan. Barcelona sun ci uku, zaka iya mai da ita bakwai. Madrid sun ci ɗaya, zaka iya mai da ita uku. Ta wannan hanyar zaka iya canza duk abin da kake so a Google. Domin ganin wannan cikakkiyar hanyar, biyo na cikin wannan bidiyon. Assalamu alaikum. Kamar yadda ka gani a wannan farkon bidiyon, zan nuna mana hanyar da zaka canza duk abin da kake so a Google. Misali, wasanni ne da aka yi na bal, ko kuma duk wani rubutu da gani a Google, zaka iya canza shi domin ka tsokani dan uwanka da shi, ko kuma ku yi wasa da dariya da abokanan. Da haka, domin ganin wannan hanyar da yadda zaka bi wannan hanyar, biyo ni cikin bidiyon nan ba tare da matsa ma da bayani ba. Amma kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan kai sharing ɗinsa, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Hanyar ɗauko wannan application ɗin hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kai tsaye a saman wannan bidiyon za ga an ce maka wannan shine link ɗin application ɗin, zaka danna shi. Idan ba gan shi ba, zaka je gurin comment ko kuma gurin description na YouTube, duka za ku ga link ɗin wannan application ɗin. Bayan ka ga link ɗin application ɗin, kai tsaye zaka danna shi kamar haka. Ka danna shi, zai kawo ka inda zaka je ka ɗauko wannan application ɗin cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Kana janyo ƙasa, bayan ka karanta duk abin da kake buƙata, zaka ga inda ka rubuta da nan. Kana dannawa, zai fara maka installing ɗin wannan application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, zai zo maka a wayarka kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, ba shi da nauyi, cikin ɗan ƙaramin lokaci zaka ɗauko shi. Kai zai zaka zo ka danna accept. Kamar yadda kuke kallo, wannan bidiyon mun yi shi ne kawai domin mutum ya tsokani dan uwan shi ko kuma yayi wani abu makamancin wannan dan wasa. Kamar yadda kuke kallo, zaka iya zuwa kai searching din duk abin da yake so. Misali, yanzu zaka iya zuwa kai searching din transfer news, zaka iya searching din komai kamar yadda ka saba yin searching a Google. To don haka, domin na yi searching din abin da mutane za su bi ganewa shine tsana zo na yi searching din wasan Barcelona da Real Madrid. Zana rubuta Barcelona versus Real Madrid. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu sun ce min result din wasan da aka yi 3-1 aka ci Madrid. Kai tsaye zan iya zuwa na zo na canza result ɗin nan. Kamar yadda kuke kallo, zan iya zuwa na danna nan. Bayan na danna, zan iya zuwa na danna nan, wannan ukun na maida ita 0, nan Madrid kuma na maida ita shida idan kai dan Madrid ne. Idan kai kuma dan Barcelona ne, zaka iya zuwa misali ka maida ita nan tara, nan ka maida shi misali 10 kaza. Kamar yadda kuke kallo, duk yadda ka so haka zaka zo kai 7, zaka iya nuna wa abokananka. Kuma kamar yadda kuke kallo, ga waɗanda suka ci wasan, zaka iya canza waɗanda suka ci wasan. Yanzu misali nan Benzema ya ci, zaka iya goge shi, misali ka canza dan wasan da kake so. Nan ma Gavi, ga su nan waɗannan da sun ci, zaka iya zuwa ka canza ka mai da duk wanda kake so, ka zaɓi duk wanda kake so. Kuma ba iya bal ba kadai. Da haka yanzu tsana je ne mana searching din wani abu. Kamar yadda kuke kallo, tsana yanzu na yi searching din iPhone 12. Yanzu kamar yadda kuke kallo, gashi nan na yi searching din iPhone 12. Zan iya zuwa na canza duk rubutun nan da nake so. Gashi nan yanzu wannan sun ce release date, an sa 2022, 2020. Zan iya zuwa misali na mai da shi 2022 haka domin ka nuna abokananka. Kai duk abin da kake so kai, duk wani rubutu da kake so ka canza a Google domin ka nuna abokananka ka tsokane su, zaka iya yi a wannan application.
Kamar yadda ku gani a nan, bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku share domin yan uwanku da yawa su gani, su ma su gwada yin wannan abin. Da wannan nake ce mana assalamu alaikum.